Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya masahabbai, ya ce nan gaba za a muku waɗansu irin shugabanni 'yan babakere da 'yan handama. Ina ganin zuwa shekara 50 za a yi su ko? Ta yi ce nan gaba. Eh? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce nan gaba za a yi shugabanni 'yan handama da 'yan babakere. Abinda kuke so a muku daban, abinda su kuma suke daban. Kun ga nan gaba kenan ko? An shiga ciki? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce za a samu shugabannin nan gaba 'yan rubda ciki, kamar da kaza take kwanciya ta rufe 'ya'yanta, sai ka ji kyas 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 kyas, amma ba za ka gani ba. Nan gaba za a yi su inda za a yi kasafin kuɗi, kuɗin ya ƙare, kai baka san mai aka kasafta ba. Nan gaba ko? Ya zo? Su ciyo muku bashi, su ciyo muku bashi. Nan gaba ko? Sallallahu alaihi wasallam. Sabai hankalinsu ya tashi, suka ce ya ma'aikin Allah, waɗanda suka kai wannan zamanin a cikinmu, wani me za ka umurce su da shi, me za ka ce su yi? Su fito ne su yaƙe su, su musu zanga-zanga, a yi kare jini biri jini? Annabi ce lala lala, sallallahu alaihi wasallam. Wa ina mai jin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina mai jin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, ya ce za a samu irin wa'annan. Kun ga ba ma kai lokacin ba kenan ko? Wannan ƙananan su ne ai, ƙananan su ne. Ba keran da aka yi shekara 5 da suka wuce, irin ta ce aka yi a shekara 2 da suka wuce? Ba keran da aka yi shekara 2 da suka wuce, irin ta ce aka yi yanzu? Eh? Ba keran da za a shekara 2 mai zuwa nan gaba. Irin da ce wannan? Akwai mutum da na ji yana cewa da shugaban ƙasa Tinubu zai yadda ya mai da mu tashar da Buhari ya sauke mu, ya bar mu a wannan ma, da mun gode ma Allah. Lokacin da Buhari ya sauke mu, mun gode ma Allah. Saboda haka jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya tana tafiya ne kamar yadda duhun dare yake tafiya, kamar yadda duhun dare yake tafiya. An gane? Duhun dare yana ƙara shiga, tsoro yana ƙaruwa, haka ne? Ƙarfe 8 na dare, tsoron da za a ji a wannan dare a ce akwai duhu, ya kai na ƙarfe 10 dare? Ya kai na 11? Ya kai na ƙarfe 1? To haka za a dinga tafiya. Sai manzon Allah sallama ya ce, ku ku yi abin da ya kamata. Su ba suna zalunci ba, to ku kar ku yi zalunci. Ku kar ku yi zalunci. Muna zalunci ko ba ma yi? A ba ma yi dai. A ina ba ma yi. Muna yi? Muna algusha kasuwa? Muna ha'inci a zuwa aiki? Muna hada mai kyau da mara kyau? Muna ƙarya? Muna saba alƙawari? Muna ha'inci? To wanne ne ba wanne ne ba kenan? An za sama ya ce to ku ku yi abin da ya kamata, sannan ku sai ku ɗaga hannu ku haɗa su da Allah. Allah zai muku maganin su. To saboda haka sai mu annabi yana ba mu shawarar mu yi abin da ya kamata. Su kar mu musu zanga-zanga. Me ya kamata mu yi? Allahumma mu ɗaga hannu sama, amma ba mun yi abin da ya kamata. Saboda haka Allah ya kawo mana mafita a cikin ƙasar mu.
Allah Maɗaukaki ya kare mu daga dukkan abin da zai tada hankali a wannan ƙasa. Allah Maɗaukaki ya ba matasanmu haƙuri, kuma ya ba su juriya na jin maganganun malamai. Alhamdulillah, akwai wani matashi a Kano wanda yake wato shine shugaban ma ce a fita a yi hayaniya, amma da wani malami mishi nasiha ya fahimci abun, to ya zo ya ce lallai shi ba zai fito na zanga-zangan ba, saboda da abin da suka shirya ba tsararren zanga-zanga ba ne, zanga-zanga ce ta hayaniya, buɗe mabarayi ƙofa da 'yan daba. To saboda haka Allah ya daƙile abin a sakamakon addu'o'i da jama'a suka yi. To muna fatan Allah ya ƙara taimakonmu, Allah ya kawo mana mafita.